Ummina, mu ba za mu yadda da wannan lamarin naki da kika shigo mana da shi ba. Ya zaki mana haka, Ummina? Haba. Me yasa muna saki a hanya muna nuna miki annabi kina rintsa idanunki? Har yaushe aka yi wani shashashan yaro da zai zo ya ɗauke miki hankali? Wannan wani irin iskanci ne da shashanci?
Ai shi yasa ne in gaya ma ba ma ruwana a cikin wannan lamarin nata, saboda na fuskanci yarinyar nan taurin kan tsiya ne da ita. Tun san da ka bani saƙon nan in gaya mata, ya kamata a ce yarinyar nan ta ɗauki nasiha da aka yi mata, ta rabu da maganar yaron nan. Kin ga abin da nake gaya miki, kin ga idan baki yarda da maganar nan da muke gaya miki ba, da kaina sai na ɓalla ki. Mara kunya, mara mutunci, shashashar banza, shashashar wofi.
A'a. Haba. Haba kakata, ya kike haka kuma? A'a, a'a, haba Hajiya Zulai, haba kakata. Ba a haka. Mamana, mamana, ki saurare ni, dan Allah ki shiru ki saurare ni ki ji. Yanzu ummina, yanzu a ce mu iyayenki, har akwai wani mutum da zai zo ya shiga gaban mu a rayuwa a ce wai ya fi ki, ya fi mu sanki. Ke yanzu in ya zo ya faɗa miki ma cewar yayi ya fi iyayenki sanki, ke har ya kamata ki yarda da shi? Haba mamana. Ki tuna fa tun fa kina ciki fa muke tattalinki, muke kula da ke har Allah ya kawo ki duniya. Tun ba za ki ɗaukan ki komai muke tare da ke. Yanzu fa abin da ya rage a rayuwa tsakaninmu da ke fa biyayya ce. Kuma kin san mu dai ba za mu ƙi ki mu baki abin da zai cutar da ke ba. Wanda muke so mu aura ɗin nan ɗan mutumin kirki ne, kuma mutumin kirki ne, kuma gidansa asalin su mutanen kirki ne. Ɗan gidan Alhaji Ubala ne fa, marigayi. Kuma Alhaji Ubala a garin nan gaba ɗaya kaf ba wanda bai san cewar mutumin kirki ba ne. Saboda haka babu yadda za a yi barewa ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe.
Magana ta Allah, ai dai iyaye suna son ɗansu inda zai huta shi ma.
Yawwa.
Inda zai samu kwanciyar hankali. Wanda ake cewa iyaye sun cika kwaɗayi da hange-hange menene, ai dai wai kai baka son ɗanka ya sha wahala ne.
Yawwa.
Kwanciyar hankalinsa shi kake nema.
Yawwa.
Mun zauna mun rene ki, mun ci kashin ki, mun ci buharin ki, mun tattala ki, kin ka yanzu kuma sannan ba za ki yarda da abin da aka gaya miki ba.
Ke kuma kakata, ina jan kunnen ki, ki iya harshen ki. Ɗa ba a yi masa haka. Ba a faɗan kowace kalma akan mutum. A riƙa faɗan alkhairi maimakon a ce mutum ne banza sai a ce yar kirki.
To ka duba ka gani, yarinyar nan an lallaba ta, an lallaba ta, nuna mata ake tana faman tsalle tana faɗi ita ta haife mu.
A'a, to ai dama ai annabi ya faɗa ya ce akwai ranar da uwar gijiya za ta bai wata. Ita ce wannan ranar.
To za ta san ran namu ya ɓaci.
Ummina ne fa, ummina ce.
To Ba ta gasken ba ce.
Uwata ce. A'a, wa ice miki?
Ai kwa mai ido ba ido ba.
Wallahi ita ce.